Salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambayoyi sun yawa akan mayu. Sai a ce wai mayi, menene mayi ne? Ya yanzu ban san mayi ba. Abu ne na iskokai na iska. Shi da ake ɗauka a ce mayu ya kama wance gidan suwa da akwai mayu, waɗannan akwai mayu. Har abin ya shiga cikin mutane tasiri. Iska ce. Kuma mun sha gaya muku dalilan da yake kawo jinnu da dalilan da yake sa suke tasiri gare ku. Na farko, saɓon Allah shine abin da yake sa jinni tasiri a kanka. Da kai da shi ba ɗaya ba ne, da ke da jinnu ba ɗaya ba ne, kin fi shi a wajen Allah. Karramta ɗan adam da aka yafi na jinnu, waye jinnu? To yayin da mutum ya cakuɗu da saɓon Allah, sai su zo su shige shi, sai a yi ta fama, a yi ta fama. Jema, akwai jema, akwai sanya, wasu tsirrai ne guda biyu. Duk mutanen da suke amfani da jema a cikin ruwa, a riƙa sa ta a cikin ruwa ana shan ruwan duk gidan, ba maye ko ɗan ko mai fitar da wuta ne a bakin shi, in Allah da inda kuna amfani da jema bai isa ya ratso gidanku ba. Jema. Sanya ita kuma wadda ake kira sanya uwar magani, ita kuma idan aka ji a ce akwai mai jinnu, akwai mai kaza, akwai mai kaza, garinta za a samu. In dai an san yana da jinnu ko tana da jinnu, a daka ta, jema kenan ita, ta yi gari ta yi laushi, a shaƙa masa a hanci. Duk inda aka ya riƙa shaƙawa a hanci ko ta riƙa shaƙawa a hanci na tsawon kwana 15, sati 2, kowane irin iska ne da ke cikin jikinta, in Allah da siya yi kwana da ita. Sanya uwar magani. Ita kuma jema sa ta ake a cikin ruwa. Idan an sa ta a cikin ruwa sai a riƙa shan ruwa. Mutum yana iya haɗa biyu. Amma maganan wani wai mayu kaza kaza, ga nan duk gari ya cika, yar gidan maye ce wacce, sarkin maiya, waye waye waye. Ku riƙe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ishe ku. Kada manta da subscribe da share da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma salam.